To fara gaya wa 'yan kallo cewa za ku ji abin da baka bayyana a sauran interview ɗin suka gabata ba. Ba sauran tabbacin da haka sai mu san ina za mu dosa. Ina musu cewa a wannan hira za su ji abin da ba su ji ba ne a sauran hirar da akwai abin da baka bayyana ba. Saboda ni ai ta hira ta musamman ce.
Eh to gaskiya akwai abubuwan da ban fidda ba.
Amma za a fidda su.
Amma yanzu nan za a fidda su.
Wannan shine batu da haka Ku gyara zama kuma ku ƙara sautin wayoyinku.
A wannan firar.
In a TV kake kallo, ɗauko remote ɗin ka danna, saboda dogon dogo yanzu sai ya ji kamar a maimaita. A dai tsari na tattaunawa da 'yan dambe, haɗa waje ba nawa ba ne ba. Iyaka ta tambaya da samun ansa tare da bibiya da ko bankaɗo abin da aka ɓoye a yayin tattaunawa da 'yan dambe ko kuma in ana matsakiyar dambe. Wannan yasa a yau na ɗauko tsohon ɗan takarar zama sarkin dambe a damben da aka fafata na neman zama sarki, wanda damben ya tafi ya bar ƙalubale da dama a cikin Gurmaɗa, amma Jamawa, Kudawa, kowa yadda ya cika sarkin dambe, shi ma Dogon Dogo ya yadda. Masu kallon mu, sannu mu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci in tare ke tare da Dogon Dogo na Mai Takwasara, wanda kamar yadda na faɗa a farko cewa kun san cewa akwai lokacin da aka yi duniya ta yi ca kowa Dogon Dogo da Alƙanin Bello yake magana, amma a ce kamar fa an yi ruwan ɗauke ne yanzu, saboda Dogon Dogon tunda aka gama damben sarauta sai aka ji yayi ƙasa. Kai in cika ku da surutu ko kuma in hana shi magana ko in tsorata shi. Alƙanin Bello na kira, na ji kuma ya yi ajiyar zuciya, kuma kun ji ba ni kaɗai na ji ba. Bismillah yan kallo.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan kallon mu na faɗin duniya.
Sai fa ka ɗaga murya.
Ina muku fatan alkhairi.
Mai magana?
Barkan mu da yau, barka da yau Lahadi. Mai magana naku dai ne Dogon Dogo na Mai Takwasara.
Dogon Dogo, bayan an gama damben sarauta, so nawa ka interview?
Gaskiya suna da yawa, ba ai wajaje da dama na je.
Ko ina ka je ka aje maganganu?
Na je duk inda na je kuma dole an min interview kuma na ba da ansa magana da aka tambaye.
A Dogon Dogo, bayan an gama damben sarauta, ko in ce kafin a gama damben sarauta, ni na tattauna da kai kuma an tattauna da dama. Bari in fara tafi ko in dira akan Dogon Kyallu. Ka ji hirar da muka yi Dogon Kyallu?
Na ji sosai ma, na ji firar da ku.
Ka ji kalaman da ya Me ya ce wanda ka ji a cikin ban wasu kalamai guda biyu da ka yi tunawa a cikin hirar mu da muka yi?
Na ji sosai. A'a, boka ya yi magana kuma wanda an magana.
Yawa.
Kuma kawai dai kana naka ne, Allah na nashi. Amma boka ya yi bakin ƙoƙarin shi. Kuma su ma sun sani ya yi. Ba sai an faɗa musu ba, don akwai wanda daga shigowar boka fili.
Eh, aka shi
Wallahi hankalin shi ya tashi. Gaba ɗaya ya kasa natsuwa. Ya ce wallahi shi ya san da dai an ci sarauta ga hannunmu, amma tun da ya ga boka hilin nan, wallahi ya ɗebe tsammani ko da wasa za su ci wani abu a wannan gehen wasa.
A iya wannan ma ka kalle shi a matsayin nasara tun ya tada musu hankali.
Sosai ma, ai ko shi wannan kaɗai ma, a faɗi wannan kaɗai ma ya ishe su zama nasara a gare su.
An buge gwarazan da ka taso kansu a duniyar dambe, waɗanda suka riga ka shiga dambe ko kuma suka bi ka suna a dambe. A daidai wacce gaba ce Dogon Dogo ka fara jin cewa sarauta fa sai fa abin da Allah ya yi, duk da ka sa ran zaka ɗauka ɗin, amma bugen waye ne, cire waye a wannan damben ka gane cewa to akwai fa aiki a gaban Dogon Dogo, waye?
Ni gaskiya a 'yan dambe wanda aka cire.
A gurin maɗa, eh, wanda aka cire.
A Gurma da wanda aka cire. Gaskiya abun da nisa na ji ɗaya kawai wani abu. Dogon Bahagon Zayyanu, ai shi yaro matashi ne mai ƙari a jika. Kuma ko shi da ba a ce Ali ba ne. Ali kuma ka san halin Ali, ɗan kokawa ne, ɗan kokawa ne wallahi.
Ban son fara magana ko an yi sauri ne, za mu je wannan ɓangaren amma yanzu ba.
To ba haka ba, wallahi da a dai Gurma da kaga mu biyun nan da ko babu daɗi. An sani wallahi, an san maza an gaba wallahi an tsaye. Amma da aka buge shi, na ce to fa yanzu kan fa yaƙi ya dawo kaina ni kaɗai.
Kai kaɗai ne.
Tun da aka buge shi, su wayannan ban kawo sauran ba. Don na san da sauran saboda ai su sauran duk sun lallaba. Amma tun da aka buge shi, na ce to fa yanzu kan yaƙi fa. An ɗaura ɗamara da ni da yaƙi, ni kaɗai har da sauran yaƙi yanzu.
Na ji wata jita-jita, ban san ko ta zo gare ka ba. An ce Dogon Dogo baka yi alfata ba, baka yi fatan damban ta zo da Ali Kanin Bello ba, saboda ka so inda za a yaƙi ne zalla yaƙi. A cikin su waye waɗannan ƴan damban ka so a ce da shi final ɗin taɗa?
Wallahi ni ban so a yi da shi ba, don saboda shi ɗan kokowa ne. Ai da masu tsaya a yi dambe da suna su a tsaya a buga dambe.
Waye kamar
Ko ma'ana irin Alasa ko Autan Mamma, kaga su wayan ga duk za su yi damben su ne. Dambe ne za ka in ma bugu za su yi, noshi za su yi su buge ka ka Faɗi in ma faɗuwa za ka yi. To ni na fi da son ɗan dambe wanda zai sa hannu ya naushe ka ka faɗi. Ba wai ya rungume ka ba ku yi ta mukur-mukur ku yi ta wani ga na har ka je can wani ya je ya zame ya faɗi. Ka tsaya kai zallan noshi ka bugi mutum ya san duka ya taɓa shi ya faɗi.
Amma kai kana ganin cewa baka yi cewa duka ne kada ka wajen Ali ba?
A ko da wasa ai ba ma ni kadai ba, duk duniya ma ta gani.
A wannan masoyinka ne, irin ra'ayin ku ɗaya da su.
Ko ma arewatawan sun gani, in duk wanda zai tsaya ya kalli ya san miye ne dambe ya san da ba duka ya kai ni ƙasa ba. In dai za a tsaya a yi zallan noshi ka a yi wani mukur-mukur ko wani kokawa, wallahi Ali bai shan ruwa gare ni wallahi, shi ya sani.
An ga kuma hakisa biye maka a lokaci guda.
Kisa biyu, kisa biyu, duk kisasuwan da ya min ba kisan da ya mun duka da ta kashe ni. A dukkan kisasuwan da ya mun babu wanda ya mun kamar ai ka gani ma buge shin da na yi ai wajen mukur-mukur ɗin shi ne sai na zame ɗaya na bashi wuri ya je ya dafa da kanshi. To ai ka gani inda a ce zai tsaya ne ya kawo noshi in kawo noshi, wallahi babu shi wallahi ba yi wallahi.
Ka lissafa Autan Mamman, an ji cewa kafin a zo wannan gabar ka ce in ta haɗa ka da Autan Mamman ka ɗaga kafa ba za ka yi ba, kuma an ji kamar gurin maɗan su ma sun goyi bayan haka. Me gaske batun ko kawai dan bata haɗa ba ne ka faɗi wannan magana?
A'a, ai auta shi ba ma dambe da ba ta ma haɗa mu nan, kuma ko ta haɗa mu ma ba a yin dambe. Ba a yin dambe tsakanina da shi.
Me yasa?
Ba yanzu ba ma aka fara, mun sha an sha a mana kuɗi a ina a Sokoto an kai so nawa ana aza mana kuɗi ba mu yi ba. A Kano ma an so nawa ana aza mana kuɗi ba mu yi dambe da shi ba.
Me yasa?
To akwai dalilai mana da dama, kai ma ba ma sai na baka wannan dalilin ba. Ai ka san wannan dalilin.
Me yasa ba za ka To in ya san dan kallo To
Kuma duniya ma ta san dalilin. ba ma ni kaɗai ba, kai ba kaɗai ba.
Ina yan akwai wanda yau ya fara Kallon dambe yau yake jin wannan, me dalilin da yasa?
duniya ma ta san dalilin.
Kaka manta mun yi alƙawarta masu kallo za su ji wani abu da baka bayyana a can ba, anan za a bayyana shi. Wannan ɗaya daga cikin abin da baka faɗa a wani waje za ka bayyana shi. Me hana ka dambe? Me yasa ba ka iya dambe da Autan Mamman ba?
Dalilin saboda ya girmama mai gidana. Duk wanda ya girmama mai gidana ni kuma ina ganin mutunci ne. Shine dalilin da yasa ni ma ban wasa da shi. Ai mai gidana a lokacin da ya ce bai damba da mai gidana ba bai iya damba da shi bane. Dan lokaci shi ba ƙarya ba. In lokacin ka yi da kowa ma za ka iya dambe. To a wannan lokacin zai iya damba da kowa ma. To ya nuna kuma ba zai yi damba da shi ba, ba wai bai damba in mai ba ko don tsoro. Kawai dai a mutuntawan da ya mai a matsayi ne na babba sama gare shi yasa ya ce ba zai damba. Ni ko a wannan ne nake dibi, shine yasa dalilin da yasa na ce ba zai damba da shi ba.
Waɗancan su ne dalilanka?
Bare su ne dalilai.
Ba wai dan kana jin tsoron shi ko kuma yana jin tsoron ka ba?
Na ai a dambe yanzu a duniyar dambe ba dan macen da zai iya daga hannu ya ce wai yana tsoron shi a dambe, sai dai kawai na ga mai kafa don saboda wani mutunci.
Ka buga damban final sai da ka je ƙarshe, amma a iya cewa dole komai nasara ta tattare da wahala, sannan duk daɗin abu akwai wanda zai fi ma daɗi. A cikin jerin wannan damban da aka gwagwata, wace damba ce tafi ba dogon dogo wahala, wanda zai ce tafi kowace zuwa mai da ƙalubale a cikin jerin damban sarauta da aka yi har lokacin da ka zo final, cikin wace fafata wace?
To ai ni dan bayan da muka yi a damben sarauta ba damben da zan yi turmi ɗaya ban buge mutum ba. Duk dan bayan da muka yi damben sarauta, duk wani abokin dambe na da aka haɗa mu dambe, ba a turmi ɗaya ban buge shi ba.
Amma dole akwai wanda kamar yadda na faɗa dole zaka samu wannan tafi zuwa ma da ƙalubale, ka fi samun ƙalubale a cikin ta. Wani fafata wace?
Gaskiya ni a damben da dai muka yi na sarauta, gaskiya ni ba wani dambe da ya zo ya taɓa kai ba ma damben da za mu yi da mutum a ce da ya ɗan buge ni ma jikina na ji duka ya kama jikina.
ya kama duka.
Wallahi a damben sarauta ba wanda ya da kan da na ji jikina duka ya kama jikina.
To wani wace kisa ce ta ɓata mare?
Kaman tawa.
A cikin jerin sama ko kai aka yi ma ko kuma wani aka yi ma. Mun yi magana cewa wadda ta sa ka jikin ka ya sanyi ita ce ta dogon Bahagon Zayyanu, wanda kana ganin babban jigo ne a tafiyar.
Gaskiya. A dai kisan da a damben sarauta kisan da an kai ta ban haushi ta kuma tsaya ma a rai babu kamar kisan dogo.
na sarautan, a nan
To ai wani gara ne dan ƙauye ma ai taho fa wanda bai ma san meye duka ba ma bai ma san yadda yake kauce ma noshi ba. Amma da yake Allah ya ɗora shi akan shi ya zo ya buge shi. Kadiban hawan da ya buge a shagon abucin gayya mai ɗaya. Ko ina ba a je ba shagon abucin gayya mai ɗaya gashi a kwance a ƙasa. To ai abin dole ya tsaya mu a rai. Ni na sha kama yaron kai, yaron na mai kama ya fi a irga a Kano. Ya ƙi yadda ya yi dambe da ni. Ya yi ya na yi dai ya bani ko da wasa dai ya dan gwada.
Yawanci kakan watsa jere ko ka ɗauko kara ka watsa sai arewa ta ji sun fara cewa ayi kullum. Me kalubalen da ayi kullum yake baka a dambe da ake ganin har ya isa ya zama abin Ya tsorata ka idan ka ɗaure hannu?
Ni a kullum ba wani ga nan da yake kawai kisan da ya yi min ne mutane suke tunanin kama, kuma ita kisa zuwa take. Amma ko gadon banmu da ni da ai kullum ya san walishe shi nake a damben mu. Ko ba komai ba, kamin mu gama in ya je shi kwana ma zai mai wuya. Don saboda damben mu da shi kawai dai shi ta kisa in tattaho ba yadda aka gane ɗinta. Amma ka diba damben mu da ai kullum, duk lokacin da mun kai damba da shi ba a cewa damben mu wai shi yake wahal da ni, sai dai kawai shi kisan nan da ya min tafi wanda ya min farko din Ita ce kawai mutane suke gani kamar in na haɗu da shi kamar mai.
Ita ce.
Amma har yanzu shi yanzu ga turan da muka yi damba Kano, ai na sha kama shi, ya ƙi yadda mu ƙara yin damba da shi. Kuma ni har ga Allah, in mutum ya in so nawa na buge shi, in yayi mun ɗaya, to wani ba wani ƙyale shi ba ne, ɗayan nan da ya mi ita ta nika so in ƙara gogewa. To amma kuma shi ba zai yadda ba a koma shi gani ya kai tunda dai ya yi mun na yi mai. Kuma ka san kowa da inda Allah ke dora shi ya yi suna a kai. Ai kullum buge ni na yi suna. Kowa ya ga damben ai kullum Kano, farkon damben shi kamin Kano ma a rinka rurura shi, bakin buge ni na da yayi, yana buge ni na sunan shi ya fara dagawa.
Wannan kenan. Bari in dawo akan ka san kowane ɗan dambe yana da matsala.
Gaskiya ne.
Kuma a yau sai ka gama da matsalar ka da kake ji ana yawan korafin ta, kila ka ta iya ruwa. Ali Kanin Bello, a koda yaushe korafin da ake cewa me yasa ba zai dafa ya jefa ba. Daga cikin matsalolin da ake gaya maka, kila ana ganin cewa ana kuka da su a janka, zaka iya ga wajen matsalar ce ake ganin cewa ɗan kallon ka, duk da kai kana neman mafitar ka ne kuma ka san me zai fita da kai. Wani kuka aka fi kawo maka wanda kake ganin cewa ana ganin shi a matsayin matsala ko kuma ƙalubale a wajenka wanda za ka ana so ka gyara shi, kai kuma ka gyara shi saboda kaga sanin mafitar ka take, menene shi a harkar wasa?
Eh to, akwai wanda da dama suna cewa wai in muna dambe da Ali in babari yana runguma na. To shi kuma ai sabon shi ne, in ba ya rungume ka ba zai iya kai ma duka ba. Dole duk yadda na iya, akwai lokacin da dole sai jikinmu ya haɗu. Kuma shi amfanin shi dama jikinku ya haɗu. In jikinku ya haɗu nan ne zai samu dama ya cafke kai rungume ka. To kuma ni kuma runguman shi bai ta samu hankali ko kaɗan, don saboda yana runguma na, ai yana kai duka, yana kai duka, ko gadon ben mu zai runguma, amma yadda yake kai duka haka nake kai duka. Wani lokaci dukan da nake mai shi zai sa daga kanshi ya sake ni. Ai ba wani abu ba. Kuma ai ni damben mu da Ali ba farga kai, ko yanzu yanzu an ka ce za a yi dambe da Ali, ban san da zuwan shi ban san ga ina ya mayo shirin shi ya zo a kaina, wallahi da ya sauka gidan nan ba ya ce zai yi, wallahi zan yi. Ni a dambe da na fito gida na batta guda ne wallahi, ko faɗuwa ko nasara wallahi.
Batun ka dafa ka buga, wanda ana ganin cewa ba ka duka irin na dogo, kana so ka gaji dogo, kuma an saka ma a cikin wanda za su iya gaji dogo. Ba ka taɓa fuskantar wannan ko ni kaɗai ake gaya ma cewa dogon dogo bai tsara ya kallo jin duka, yana kai duka kai tsaye ne kawai?
To ai damben yanzu da nasu ba guda ba. Ai yawanci ka diba duk masu buge dogo, ai ba tsaya za su yi su natsu a yi dafa dafa ba. Ko to bubu na in ya buga, in ya samu, in bai samu ba, haka da yake bugu shi. Kuma damben yanzu yara masu lokaci yanzu, wani ko bai samu ya gwammace ya kai duka. Ko da ba zai samu ba.
A ce da ya ƙoƙari.
Ya dai kai duka. Ko da ba zai samu ba ya hito. To shine damben yanzu, kaga dole yadda zamani ya zo dole ka bi da shi a haka.
Mu je makasar ɗan dambe wadda kowa zai so ya ji cewa ita ce illa mafi, wato ita ce illa mafi ɗauke hankali. Ina ne aka samu ɗan dambe cewa duk aljananta shi to da wuya ɗauke, ina ne?
Wallahi duk jikin mutum makasana.
Ko ina?
Duk inda aka buge ka aka cin maka daidai, wallahi wallahi kana faɗuwa. Hannu ai bala'i na babu inda zai kaga dai nan dai baya na ko? To wallahi an kai ma bugun ƙwarai a baya, wallahi kai da kanka zaka je ka faɗi. Ba dan Allah ba. Ai shi wannan gehen da shi wai a ce wai dan ba wai dan nan ba makasa ko ina makasa. Duk inda an ka cin ma daidai wallahi kana iya faɗuwa. A dambo ko ina jikin ka makasa na, kan dai ka bari a cin ma daidai wallahi.
Kawai.
In wallahi in dai ka bari an ka cin ma daidai ko ina an ka buge ka, ba ga wani nan za a dake shi ba, a wazace ma za a kawo a buga ƙwarai, dole da kai ne abin ya riga ya daure To ai na ga ina ga ma ko ina maka ita ne ma, to a kasan jiki dai inda ake tunanin za a yi dukan ka jikin ka ya riƙa daukewa.
shi wannan.
To ba irin nan sama ba haka.
Yanzu a tambaye ka, a baka hukuncin dambe, a ce ka jagoranci ka'idoji a dambe a matsayin ka na wanda ka kai wannan matakin da ka buga da buga, in a ce ma an baka takarda da biro, ka ware wurare guda uku a ce za a daina duka a wajen wanda yanzu an san halatta a buga a dambe, a matsayin ka Wanda a ce an baka wannan hukuncin, wani waje ne zaka iya sokewa ka ce kamata ya ce ba za a bugi wajen ba a dambe?
Eh to, inda za a buga kawai.
Inda za a daina, ka ce.
Inda za a daina bugu kawai, masu shuri ne aka yi ma wannan doka.
A kai na ce yanzu a baka, a iya fahimtar kana ganin cewa in a ce gyara za a kawo ko wani tsari za a sa da kake ganin cewa.
Ai shine na ce ma gyaran da za a yi, masu shuri su da ka shurin kasan mutum, kaga matsala ne wurin.
Ɗaya harbin gaba kenan.
Eh, harbin gaba shi mugun matsala ne.
Eh,
Amma ni gaskiya bayan shi babu inda nake tsoron wai a doki mutum ko wani duka ga nan. Amma kuma ka san akwai yan dambe masu mugun nihi, wani zai kwatanci kan zuciyanka. Ka kan zuciya an buge ka kana ya mutuwa har lahira.
Okay, to za ka iya cewa a soke shi ɗaya ke to, biyu.
Shi ma zan iya cewa a soke don saboda muguntar mutane, mutum yana saitin kan zuciya kuma shi ya fi ko ina matsala.
Tun daga shi ba riga ma ana ganin wajen da ma.
In kaɗan ka taɓi wurin, wallahi mutum na iya ɗaukewa ya mutu kuma har lahira wallahi.
To wuri biyu kenan, na uku.
Eh to, na gaskiya biyun ga su ne kawai nake tunanin in ma za a hukuncin da za a cire su, to a cire su, amma bayan su ko ina ma a raka wallahi.
Amma biyu kawai. Za mu je zaɓe ba Gurmaɗa, Gurmaɗa kansul yanzu a cire Gurmaɗa, zaɓe za mu yi. Wane ne wanda ko kana gida ka tafi hutu za ka iya kunna waya ka kalli ba Gurmaɗa ba, kana dan mashi na burge ka, ko kuma da an taka dan baka san cewa to nan za a ɓatacciya, waye ne? Ba Gurmaɗa, ba matasa.
Matasa ko a dai kawai da yan dambe dai.
Matasa ban matasa ɗaya babba ɗaya ba Gurmaɗa, saboda ka san kayan da wannan ya iya dambe, ka da cewa wannan maƙetaci ne a dambe, waye ne shi a cikin ko waye banda Gurmaɗa?
Kaga dai gehen Jamus, in dai an ka ce maƙetacin ɗan dambe, dole a kawo yan mage.
A Jamus ko kudu?
A kudu kai.
Na.
A kudu zan nake son in ce. A kudu dai in dai za a kawo dai matasa dai masu dambe wanda zai tsaya ya ma dambe cikin kwanciyar hankali, babu kamar yan mage gaskiya.
Kudu kenan a cikin na'am.
A kudawa dai.
Matafi.
A arewa ta ko. A arewa kuma gaskiya akwai matasa da dama masu yin dambe, gaskiya suna birge ni amma nan gidan ma akwai matasa wanda za su yi
Ba ni su mana ka kira yan mage kai tsaye can nan ga tsaka ta zagaye zagaye.
Wanda zai yi dambe dambe
Ka kuma barin kare, barin gwanki garan.
A
In ya ɗauko wani ba wai yana nufin sauran bai faɗo su ba ne ba, ni na ce a bani ɗaya kawai, ɗaya nake so a nan, na haka in ba an bata sunanka ba.
Gaskiya.
Na mu je.
A dai yara dai yanzu matasa masu Arewatawa gaskiya autan nan shi ma damben shi na birge ni saboda yana da kwanciyar hankali a dambe, yana sanin me yake Da shi a yana dai kai duka mai kyau, ina gaskiya na yaba da damben shi don saboda yaro ne mai hankali ga kuma natsuwa ga dambe.
A arewatawa ɗan. Shi ma mugun ne. A dambe.
Eh.
To mu koma gidan yanzu gurin maɗan. Waye idan yana bayan ka yaƙi da koma ya haɗa? In dai yana bayan ka aka ce wannan yana bayan dogon dogo, to yaƙi ma da kowa ya haɗa. Waye ne?
Gaskiya akwai shi wallahi, Bahago Umaru.
Bago Umaru.
Bahago Umaru shagon Jango, wayan ga in dai ina tare da su to ko da wa ko da
An ce Bago Umar hannun shi ya sanyi, shi kan shi ya sami na ce a tashi da addu'a da hannun nan, ya ce hannun na nan, na tambaya ya ce hannun ne to amma har yanzu
Wani Bahago Umaru ne kake magana?
Na daidai.
Ba wannan ba, ba wannan kukurun ba, ba wannan kukurun nake ma magana. Yana na ai ko kwanaki na zo da shi nan Maraba, mun zo ran Juma'a. Mun zo nan muka wuni muka koma jiya, lokacin da muka zo jiya jiya.
Shagon Jango shine kana ganin su biyu nan da shi da Bago.
Yawwa, kaga yaran nan su wayan ga inda ina tare da su to ko da wa ko da barawa ta kama to a hada ɗaya wallahi ina gaya ma. In dai a dan ba ne wanga lokaci. Wallahi ban tsoron kowa da wayan nan.
Mu kulle da cewa dogon dogo ya aje dambe, mu kulle da wannan. Kowa ce ake dogo ya aje dambe, dogo ya yi abin ɗin shi. Kana ganin in ya
Gaskiya ni ma ina goyon bayan dogo ya aje wasa, ya banni da yaƙin yanzu kawai, ya banni da yaƙin. To wane ne zai toho ya ce zai tari dogo wanda ba zan iya kausai ba? Babu shi.
Alasan.
Babu shi wallahi.
Alasan.
Alasan ai ya san wahalar to ai. Ya san wahala yanzu dan ban mu ko bai ba ya fi 10.
Kisa nawa ne?
Kisa ɗaya akwai. Tun kisan da na yi mai dan ban mu bai ƙara kisa ba. Dan ban mu ya kai nawa?
To amma ba ka gani cewa har yanzu lokaci yayi da bai kamata ku ƙara koma gida ba tare da kun goge wannan kisoshin na guda uku akan Alasan ba na dogon dogo wanda ana ganin cewa in kaka ake ce ma yan dambe fa?
To shi ai dambe da kake gani. Kowa da wanda Allah ke ɗora shi, ya ɗora shi akan shi, suna ne yayi sama. Kaga shi babu inda ya Allah ya ɗora shi suna ne ya tashi in ba kan dogo ba. Kuma Allah ya yi mai ga nan nasibi akan dogo. Yana da nasara akan shi. Kaga duk yadda muke son mu yi wani abu akan In Allah bai nufi ga yadda za a yi ba, ba yadda muka iya. Amma in dai za a ce ai ka gani ya kamar yadda ka ce ne, wai ya tsaya ya yi tsaftar damben dogo, kaga ai shi ke kawo matsalar damben dogo da Alasan.
Eh, shi sai
Ai Alasan ka san in za su yi damben da dogo, ba ruwan shi da inda yake duka, kan shi yake donewa fa ya ta jefawa.
Kawai.
Kawai jefa in kawai kaga ya samai shi nan ne yake samu ne ya yi Allah ya samu dace ya cin mai shine.
In ya samu alhamdulillah.
Amma ba inda wai za a ce ma ga Alasan ya tsaya ya kalli kan dogo ya kai noshi, sai dai kai ne yake kwantar suwa ma ya kai noshi wallahi. Ko wanda damben
In an samu al'amfana, abin da ka samu al'amfana.
To shine, ai shine shi yasa kaga damban mu da shi yana yi. In ya duk yadda yake kawo noshi haka nake kawo noshi, duk yadda kallon da yake kawo noshi ya je ya dawo haka muke yi da shi. Shi yasa damban mu ke daɗewa ba ta kisa ba.
Ba shi akwai wanda kake tunanin cewa a gurin da ya kamata ya aje?
Eh, gaskiya ga shi akwai dogon kyallu, akwai kuma garkuwa, wayan mutum uku.
Sa aji.
Ina goyon bayan su aje wasa su ban mu da yaƙin kawai.
Je ka arewa a samu aje mutum ɗaya, a kudu ka aje mana mutum ɗaya mu tafi. Su ma duk su aje.
A arewa gaskiya yanzu ga A arewa auta dai hakan nan mu shi ma gaskiya ina goyon bayan shi ma ya aje wasa ya huta ya bar yaran shi da yaƙin.
Eh, waye zai aje? Kudu fa?
A kudu kuma Alin ba ta isa ka, shi ma yana nan, shi ma ya ci a ce ya aje ya bar shi ma sauran yaran shi da wannan yaƙin.
Amma kai yanzu ka gamsu da bayan da suka bari? Na ce masu kallon, na ce za mu tashi ko ai abin ne wani lokacin sai na zo in hango ta gulmar, amma kana ganin ka gamsu da abin da autan ɗan banza zai bari a arewa? Ka gamsu da abin da
Sosai ma, yana da yaran da ya dace a ce ya bar su su tare mai wannan yaƙin, kuma ni ina da wannan yaƙin kuma za su iya yaƙin su.
Sun shi za su iya.
Sosai ma za su iya yaƙin. Auta yana da yara wayanda ko da yau ya bari za a tuna da shi.
Akwai abin da mun tambaye ka da ya kamata ka faɗa shi. Ka san abin da yawa lokaci ne yasa kawai zan tashi ba wajen an gama, amma akwai abin da kake ganin cewa mai muhimmanci da ya kamata in taɓo shi, sai Allah ya sa lokaci ya cimma ba ka taɓo shi ba, menene shi?
To gaskiya ko ni ko yana da shi gaskiya ya shige mun duhu.
Kuma ya ƙare?
Gaskiya ina ga tunanin ko da ina da shi ya shige mun duhu.
To gurin ma ɗaka masu tafi, gaya musu waye kake tunanin cewa sa rai shi yana nan zuwa yanzu za a gan shi a ƙasa, ko ma ya dafa da kanshi, ko a buga ya baji, ko kuma ya fita da gudu. Ka san fita da gudu ma daga cikin nasara a dambe, ka bugi mutum ya falla da gudu. Haka horo aka wai haka shagoma da ya ce ni a wajen shagoma arewa ta ku zo mun haka ne shagoma da ya faɗa ya ce ka bugi mutum ma ya falla da gudu nasara ce. To kai a kai maka da Wallahi arewa ta sun fara harata.
Haka take. Sosai haka take.
Masu kallon mu za mu tsaya ko za ka musu albishir din?
A kawai albishin da zan yi, Allah ya sa a tashi lafiya, a gama wasa lafiya, a tashi lafiya. Ni kawai shine albishin nan.
Masu kallon mu za mu tsaya a nan, da fatan ku daɗin tattauna da muka yi da tsoho, na ce mashi tsohon ɗan takarar zama sarkin dambe.
Sabuwa ba da sabuwa.
Tsoho, Ɗan takara kai baka ci ba.
To ai ba a gama ba, ai ana nan ko baɗi za a koma ba.
Batun ma za ka buga?
Ko baɗi zan buga magana ne. Ai muna gaba wallahi.
Lokacin wai ana ganin su
Ko baɗin muna nan kuma in Allah ya yarda, in Allah zai kai mu lokaci kawai.
To masu kallon mu za mu tsaya a nan, a madadin dogon dogo mai takwasara da wannan su taimaka shirin nan ya kawo gare ku, wato ya ɗaukar mana shirin kenan. Suna Abubakar Adam Funtuwa, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar AA Funtuwa TV, Dambe Arena da kuma TikTok da YouTube, kai da duk inda kuka san cewa kuna kallon waɗannan wasanni. Na baku lafiya, bisalam.